Na gaya muku a wancan zaman na 45 cewa su wa'annan mutanen abin da ake yi da su shine a fita batunsu a lizinci kai. Ko? Haka ayan Ma'ida ta ce, ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Muka ce al'alamar Tabataba'i ya ce wannan alaikum ɗin da ma'anan alzimu, wato kenan alaikum anfusakum, alzimu anfusakum, abin da yake nufi shine ku takaitu akan kawukanku, ku tsaya akan kawukanku, ku lizimci kawukanku, kar ku fita daga wajenku. Ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah. Wala takunu, in aka tsallake na tsallake, wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ilzimu, alzimu anfusakum, ku lizimci kawukanku. Qulillah thumma dharhum. Shi Allah, sannan sai ka fita batunsu, ka basu, ka rabu da su. Muka ce daga wannan wurin al'alamar Tabatabai ya istintaji, ya istifada na cewa wannan abin da ayat take nufi kenan shine mutum shine hanya zuwa ga Allah. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Ba maimaita bahasin nake so in yi ba, takmila ko kuma shibhi takmila na abin da mutum yakan iya tawahumi daga wannan bayanin na cewa kai ne hanya zuwa ga Allah, ka lizimci kanka, ka fita batun mutane. Wani zai iya tawahumin cewa to abin da ake nufi shine ka je kogo, ya zama ba ruwanka da sha'anonin mutane. An lura? Kuma wasu daga cikin malaman tafsir ma sun yi istifadan haka din. Kuma al'alamar Tabataba'i ya tsinkayo haka, sannan ya tunkuɗe shubha, ya ƙoƙarin ya tunkuɗe ita shubha ɗin. Yana cewa faqad tabayyana bi hadha bayan, hakika ta riga ta bayyana daga wannan bayanin akan cewa kada ka damu da mutane, kada ka kashe kanka akan mutane cewa ba su yi imani ba. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafan. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, ba lakum ba. An lura? Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amalan. Shi abin da ke kan doron ƙasa jarabawa ne, ƙawa ne ga ita ƙasar, ba ga ku ba. Amma sai mutane su dinga ƙawantuwa da ita saboda sun manta da Allah. Nasullaha fa ansahum anfusahum. Allah yana cewa su dawo kan kawukansu. Al'alamar Mutahhari a wannan ayan ya faɗi shekaru da yawa masu da suka wuce cewa ya daɗe, ya yi wurin shekara 18 yana tunanin yadda za a yi mutum ya manta da kanshi, alhalin kanshi din shine shi. Kaifa yumkinu lil insani an yansa nafsahu wa hiya huwa? Ya za a yi mutum ya manta da kanshi alhalin shine shi, kanshi din shine shi? Sai ce sai shekaru bayan shekaru masu yawan gasken gaske sannan sai ya fahimci cewa kamar wani mutum ne wanda ya je gini a filin da ba nashi ba, ya dinga ƙawata wannan filin, Da ginin da ya akan kanshin. Sai bayan mudda sai ta bayyana mashi akan cewa ashe filin ba filin shi ba, ashe filin shi ya kamata da ya ƙawata. An lura? To shine. Kakka mutu akan mutane, kakka mutu akan mutane. Haka Allah ya gaya manzon shi alaihi afdalu salawatul musallin. Sannan ya gaya mashi haka ma a Shu'ara. An lura? A farkon Shu'ara. To shine sai al'allama Tabatabai yake cewa wa qad tabayyana bi hadal bayan. Kuma haƙiƙa ta bayyana daga wannan bayanin anna al'ayata, cewa ita wannan ayar alaikum anfusakum la tunafi ayati da'awa wa ayati al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ba ta yin karo, ba ta kore ayoyin da'awa da suka zo a cikin Alkur'ani da kuma ayoyin umarni da ma'ruf, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna daga barin mummuna. Lala abadan ba ta kore su. Ba cewa ta yi yanzu ka ajiye da'awa ba. Su ma sukan ba mu wannan shuba cewa ina mu rabu da su mana mu je mu yi namu. An lura? Cewa aya alaikum anfusakum ita ce ma ainihin ku yi da'awa din za ta bayyana in ba ta riga ta bayyana ba. Cewa ita wannan aya ba ta kore. Na ce wa mutane su je su karanci ayar da tafsirinsa da sauransu, saboda wanda yake kila bai je duba din ba, shi yasa nake son wannan ta cimma din, saboda kada ya zama shubhan ta kirkiro a shi kuma shi bai je ya bincika ba. Wannan ayar ta Ma'ida ba ta kore ayoyin da'awa, ayoyin wa'azi, ayoyin kira da kuma ayoyin umarni da ma'ruf da hani ga munkar. Fa innal ayata, domin ita wannan ayar ta Ma'ida, innama tanhal mu'minina anil ishtighali bi dhalalin nasi an ihtida'i anfusihim. Abinda ayar take nuni ya zuwa gare shi shine wannan, tana hana muminai ne cewa kada su shagaltu da ɓacewan mutane, wannan ɗin ya hana su shiryatar da kawukansu. A lura da wannan nuktan sosai, muhimmiya. Su kira su amma kada su tasirantu da ɓatarsu. An lura sosai? Su kira su amma kada damuwarsu da ɓacewarsu ta hana su damuwa da shiryatar da kawukansu. Su zauna a cikinsu amma kada su tasirantu da su, sai dai su su yi ƙoƙarin su yi tasiri a kansu. Wasbir ala ma yaqulun wa hajran jamila. Kila za mu zo kan wannan ayar insha Allah idan muna so mai magana akan Sheikh Abdul Jabbar. An ihtida'i anfusihim wa ihlaki anfusihim fi sabili inqadhi ghairihim wa inja'ihi. Kada su zo su halakar da kawukansu, la'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafan asafan. Na'am? Eh, ala atharihim haka me nace? Okay. Kai kan gaba gaba ka tuna baka tuna abin da nace ba. Ni na ga yayi kyau, na gode. An lura? Kada ya zama cewa su kashe kawukansu, su halakar da kawukansu saboda jin haushin ba su shiri waɗancan mutanen sun wanzu a su. Abadan. Domin kawai suna so su tsartar da wasunsu. Abadan, abadan. Abadan. Kada ka tada ma kanka hankali, kada ka kashe kanka, allura, kada ka halaka kanka, kada ka kai dai aikinka shine me? Kai wa'azi, ka kira su, ka ubarce su, ka hane su. Wa hal alar rusuli me illa al balagul mubin. Za mu zo kan ayar, ita wannan ayar da kanta insha Allah a Nahal. Duk dai in muka zo magana akan Sheikh Abdul Jabbar. Ala anna da'wata ila Allah wal amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkari min shu'uni ishtigal al mu'min bi nafsihi. Alhalin ma balle ma ai da'awa ya zuwa ga Allah da umarni da ma'ruf da hani daga munkar Ai suna daga cikin sha'anonin damuwan mumini da kanshi. Ya za a yi to ɗayan ya kora ɗaya? An lura? Ai lokacin da ka shagaltu kana da'awa, kana kira ya zuwa ga kyakkyawa, kana hani ya zuwa ga mummuna, ai ainihin ka damu da kanka kenan. Yana daga cikin sha'anoni, suna daga cikin sha'anonin mumini ya damu da kanshi. Wa sulukihi fi sabili rabbihi, suna daga cikin sha'anonin sulukin mumini a hanyar ubangijin shi. Wa kaifa yumkinu an tunafiya al-aya ayata ad-da'wa wal amri bil ma'ruf wa nahyi al munkar aw tansakhaha? To ya za a yi ko tunsikhaha da ko tansakhaha da? Saboda haka ya za a yi alhalin wa'annan amru bil ma'ruf wa nahy al munkar, shagaltuwa, ya sunan shi, da'awa, suna daga cikin sha'anin shagaltuwa da kai. Yaya za a lokaci guda to sai ya zama kuma wai ita ayan ma'ida din ta yi karo da ayoyin al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar da da'awa, ko kuma ya zama ta goge su? Ai abu ɗaya ne. An lura? وقد وعدهم الله سبحانه من وقد عدهم الله سبحانه من مشخصات هذا الدين وأسسه. Alhalin Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga su su biyun, suwa? Addawa da al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar. Alhalin Allah ya ƙirga wa'annan guda biyun daga cikin ababen da suke ayyana wannan addinin, da suke shakhasa wannan addinin, da suke daga cikin asasin wannan addinin, allati buniya alaiha, wa'anda a kansu ne aka gina shi addini din. Kama qala ta'ala, kama yana Allah ta'ala yake cewa qul hadhihi sabili, qul a'lam, qul hadhihi sabili, kace musu a Yusuf, kace musu wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace musu wannan ita ce hanyata. Wace ce hanyarka? Ina kira ne yanzu ga Ubangiji na akan basira. Wannan shine ni, wannan ita ce hanyata, ga hanyata nan. Wannan kana son ka san hanyata, to ga ta nan. Ina kira ya zuwa ga Ubangiji na, zuwa ga Allah akan basira, da ni da duk wanda ya bi ni. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala yana cewa kuntum khaira umma, kun kasance ku ne mafificiyar al'umma, ukhrijat linnas, wadda aka fitar domin mutane. Me mai da ku khaira umma? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kuna umarni da ma'ruf, kuna hani da munkar. Wannan shi ya mai da ku khaira umma da aka fitar ga mutane. Ali Imran 110. Fa'alal mu'mini an yad'u ila Allah ala basiratin. Saboda haka akan asasin ayar Yusuf da ayar Ali Imran, ya wajaba akan mumini ya yi kira ya zuwa ga Allah akan basira. Wannan kaida akan basira, ku riƙe wannan basira. Subhanallah, duka ayoyin suna dangantaka da abin da ya kamata mu yi magana akan su yau. Ka kira ya zuwa ga Allah akan basira. Akwai wata ayan ma irin wannan ko? Ud'u, ud'u, the same da'awa. Kun ga yadda ake da'awa zuwa ga Allah, ud'u ila sabili rabbika, ba sabilika ba fa. Ud'u ila sabili rabbika, ka kira ya zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum, jadilhum, jadil, amma billati hiya ahsan. Ka kira ya zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikma, hikma, da wa'azi mai kyau, wa'azi mai kyau. Wa qul, ku ce mushi mai qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw la'allahu, ban ba jazma kan zai tazakkuri ko zai yi khashiya ko zai ji tsoron. La'allahu, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kun ga, ka kira ya zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikma Da wa'azi mai kyau, kuma ka yi jidali da su, ka yi jayayya da su, umarni ka yi jayayya da su, ka yi jidali da su. Amma irin nasu billati hiya ahsan, da abin da yake ba hasan ba fa, ba hasan ba yanzu ba ma'iza hasana ba. In za ka yi jidali, in za ka yi da'awa, ka yi da'awa da hikima da ma'iza hasana. In za ka yi jidali, da ya za ka jidali? Da hasan? Billati hiya ahsan. Kuma ka yi jidali da su, amma da wadda take ita tafi, wato wa'azin da yake shi ya fi kyau, shi ya fi kyau. Su ga akhlaq masu kyau a wurinka, su ga al-akhlaqul fadila a wurinka a lokacin da kuke tattaunawa da su. Kuna ji na sosai? Kuna jin Allah nake so in ce? Fa'ala al-mu'mini an yad'u ila Allah ala basiratin. Saboda haka ya hau kan mumini, wato wajibi ne akan mumini ya kira ya zuwa ga Allah. Dole ne, ba ya je kogo ba, dole ne ya kira ya zuwa ga Allah akan basira, idan shi buɗe, komi yana bayyana mashi, kama an ɗora sa mashi akan allo. Kada ya zama ɗan dagaji, kada ya zama ɗan turmi, kada ya zama, kada ya zama, kada ya zama, akan basira. Wa an ya'mura bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kuma ya wajaba akan mu'mini yayin umarni da ma'ruf. Kun ga tunku da shubha su. Ya wajaba kuma akan mu'mini ya umarni da ma'ruf, ya hani daga barin munkar, ala sabili ada'il faridhal ilahiyya, akan tafarkin sauke wajibci na Allah. Sauke wajibci ne, wazifa ce. Kun lura sosai? Saɓanin shubaha su cewa me yasa kake magana akan su, kana musu giba, kana kaza kaza da sauransu da sauransu. Saboda yanzu ba za su iya maka raddi ba, sai su biyo wata hanya, su ce yanzu kai ne ma mai laifi, ko kuma su fahimta daga waccan ayar ta Ma'ida cewa abin da ake nufi shine kenan yanzu ka yi ma mutane, ka ƙaurace wa mutane jasadiyan. La la la, jarrabawa ce ka zauna a cikin su, jarrabawa ce. Isbir ala ma yaqulun, jarrabawa ce. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Me ya same mu? Ba za mu dogara akan Ubangijinmu ba, akan Allah ba, alhalin ya shiryatar da mu tafarkanmu. Ibrahim, wa ma lana alla natawakkala ala Allah. Wannan ma ayan ta shigo cikin wannan wurin yanzu, ta shigo cikin wannan wurin. Me ya sha, menene namu? Menene namu? Cewa ba za mu yi tawakkali akan Allah ba, alhalin ya riga ya shiryatar da mu tafarkanmu. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, kuma wallahi tabbas sai mun daure akan cutar wadda kuke yi mana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma akan Allah ne to masu dogaro su dogara. An lura, wazifa ce, wazifa ce, kira ne daga Allah akan kai, wazifa ce. Wannan ayar bata kore ayar da'awa ba, bata kore ayar al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba, kuma bata goge su ba, ƙarfafa su ma ta yi. Walaysa alaihi an yujayyisha wa yuhlika ko yahlika nafsahu huznan, kuma ba nashi ba ne, bai hau kan shi ba shi mumini akan cewa ya takura ko kuma ya halaka kanshi saboda baƙin ciki, wai an ƙi a karɓa. Dama aikin shi shine bayanin kawai.
Ba a karɓa ba, wannan ya sauke wazifa shi har yanzu ya sauke. Ba su karɓa ba, wannan aibi ne a kansu. Kai ka zama hujja a kansu a ranar alkiyama, aibi a kansu. Aw yubaligha fil jiddi fi ta'thiri dhalika fi nufusi ahli dhalal, ko kuma ya ce cewa wai sai ya kai makura a wurin yin ƙoƙari, sai ya yi tasiri a cikin zukatan batattu. Lala, abadan, ba haka ba ne. In yi wa'azin ya gama, ya sauke nashi, shi sai ya aikata, ya wa'azin ya aikata, ya kafa musu hujja, ya tsaida musu hujja, shi a kan kanshi hujja ne a kansu. An lura sosai? Fadhalika mawdu'un anhu, wannan an sauke mashi, ba to tilasta su su yi imani, wannan an sauke mashi, wani aiki ne na Allah idan zakatansu sun yi kyau. An lura sosai a fahimci wannan. Ba a dora mashi wannan ba, mun ce a da, mun ce a da a wancan zaman. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Da Ubangijinka ya so, Rab, da wanda yake a cikin ƙasa ga baki ɗayansu su duka da sun imani. Walau sha'a rabbuka la ja'ala nasa ummatan wahidatan. Inda Ubangijinka ya so, da ya sanya mutane ga baki ɗaya sun zama al'umma da aikin ka kai wa'azi shikenan. Sannan a gaba al'alamar tuba-tuba ya sake dawowa ya zuwa ga wannan mawdu'in. Allah sa an gan shi. A gaba ya sake zuwa ya zuwa ga wannan maudu'in na wasu daga ciki, aha, na wasu daga cikin malaman tafsir da wanda suka fassara ayan da irin wannan tafsirin. Ya ce wa qad zakara jam'un min al-mufassiri as-salaf anna mafad al-aya huwa at-tarkhisu fi tarki da'wa ad-diniyya. Kuma hakika wani gunguna daga cikin masu tafsirin da suka gabata, magabata, kaga jam'i ne wanda yake babu ba'as da wato mai ƙarfi, haka suka fahimta. Wani gungu daga cikin masu fassara na daga cikin magabata, malaman tafsir waɗanda suka isa a ce musu mufassirin. Saboda haka ra'ayi ne muhtaram, ka lura ka gani, ba wai mata tafiya akan titi ba, abadan, lalalam, mufassirin, amma ba duka ba, wasu akwai wannan ra'ayin. Hakika wani gungu daga cikin masu tafsiri daga cikin waɗanda suka gabata sun ambata cewa mai anna mafadal aya, cewa shine cewa manufar wannan ayar ta Ma'ida huwa tarhisu, shine rangwame fi tarki ad-da'awar diniya, rangwame a wurin barin da'awa ta addini. Cewa wannan ayan ta yi maka rangwame akan kada ka yi da'awa, tarhis, at-tarhis fi tarki da'awa addiniya. Ra'ayi ne a cikin daga cikin mufassirin. Wal amri bil ma'ruf wa nahy munkar, rangwame, cewa wannan ayan ta yi rangwame ne daga barin yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Wa zakaru anna al ayata khassa, kuma sun ambata akan cewa wannan ayan keɓantatta ce, wato waɗancan umumat ɗin da suke yin umarni a yi da'awa da kuma suke umarni a umarni da ma'ruf hani ga munkar, to wannan.